Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma al'ummar musulmai barka da sallah. Ibada da muka yi, Ubangiji Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mana cikin bayin yantattu na wannan wata na Ramadan da muka yi. Amin. Dalilin da yasa ne wannan bidiyo ba wani abu ne ba illa ina so in faɗakar da masu kallon fim ɗinmu Izzar So akan ƙarin lokaci da suke ta ƙorafi, suna so a musu ƙarin lokaci. To, a gaskiya shi wannan fim da muka yi tsarin shi da minti 10 10 za mu riƙa kawowa duk sati. To amma abin da ɗan kallo yake so, dole mu ma mu so shi saboda mu faranta masa, kuma domin shi muke yin abubuwan da muke yi. Ɗan kallo idan bai ji daɗi ba, to mu ma ba za mu ji daɗi ba. Sannan duk abin da ɗan kallo zai ji daɗi, in Allah ya yarda shi za mu yi. Muna kawo shi minti 10 10, amma ƙorafi yayi yawa akan cewa mutane suna so a ƙara musu mintuna, ko da minti 5 ne ko 10, ya zama minti 20 ko kuma ya zama minti 15. To yanzu mun yanke shawara, insha Allahu za mu riƙa kawo muku shi akan minti 15 5 domin jin daɗin ku da jin daɗin kallon ku kamar yanda kuka nuna mana. To dalilin yin hakan shi sa wannan sati ba za mu samu kawo muku shi wannan fim ɗin ba, saboda wannan gyare-gyare da muke na ƙarin minti 5 5 shi za mu zauna mu ta yi har wannan satin. Idan muka gama, insha Allah sai mu ci gaba da sako muku shi a sati na gaba. Muna fata masu kallon wannan fim mai albarka za su fuskance mu da idon basira da tunani na basira, kar su ga mun musu yawo da hankali. Ba komai ba ne illa muna so mu kawo musu abubuwan da suke buƙata ne, shi yasa muka yi tunani don mu ƙara minti 5 5 a kai ya zama minti 15. To kuma ba zai, lokaci ya riga ya ƙure saboda hutun sallah, shi yasa muka ga cewa za mu ɗan dakata wannan satin, ba za mu sako shi ba sai sati na gaba, saboda za mu zauna za mu yi wannan gyare-gyare na minti 5 5 domin jin daɗin kallon ku. Muna godiya da irin bibiya da kuke mana, kuma muna godiya da irin commenting da kuke mana, muna godiya da irin addu'o'i da kuke mana akan wannan fim, domin mu kanmu mun gamsu cewa yana faɗakar da ku, yana nishaɗantar da ku, kuma sannan yana ilmantar da ku irin commenting da kuke mana. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya bar zumunci tsakaninmu da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.